Daga faɗawar rana zuwa hudowar alfijir. Kuma Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wajabta shi mutum ya bayar kafin ya tafi. To shi kamar yadda na faɗa a farko, akwai wajibi na idi, shine zakkan fidda kai. Akwai sunna na idi, shine sallar idi. Akwai mustahabbi na idi. Mustahabban shine ana so in aka wayi gari ran idi, mutum musulmi ya yi wanka, ya sa sabon tufafi in akwai, ko kyakkyawan tufafi a gyara shi, ya sa turare, ya ci wani abu kafin ya je idi. Sunnan Manzo Allah shine yakan ci dabino kamar guda uku. Idi karama ke, ya ci wani abu. Sannan kuma mutum ya je idin a ƙasa in bai da uzuri, inda uzuri ya hau abin hawa. Uzuri ya danganta, ko ya zama da tsufa, ko ya zama da tsakanin shi da inda za a yi idin da nisa, ba zai iya zuwa a ƙasa ba, ko in ya je zai wahalar da kansa. Addini addinu yusran, inna ma yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Kan mutum ya tsananta ma kanshi, ya je a ƙasa, ya hau abin hawa in ba zai iya zuwa a ƙasa ba. Sannan kuma in zai fita gida, ya fita a cikin kabbara. In an je idi, aka gama idi kuma a gaisa da juna, sannan kuma a yi ma juna maraba da farin ciki, yadda sahabbai suke yi, taqabbalallahu minna wa minkum, kowa ya gaya ma juna. To a nan shi mu koma yana cikin mushkila, sai ya zama na rana ta faɗa na ranar da ake sauraron ganin idi, ganin wata kamar a tara. In 30 ne mun faɗa ba maganar sauraro. To daga faɗawar ranar nan zuwa huɗu alfijir shine wajibi. To sai rana ba ta faɗa ba, tana dab da ta faɗa, sai ya zama na mata ta mutu ko ɗansu ya mutu. Dab da rana ba ta riga ta faɗa ba. To malamai suka ce ba zakka akan wannan yaro. Sai na rana ta riga ta faɗa, alfijir bai fito ba, kaga ta shiga wajabci ko? To sai yaro kuma aka haifi mutum, to zakka ta haushi. An fahimci wannan? Zakka ta haushi. Wanda ya wajabta zakka a kan shi in ya zama da ya mutu kafin faɗawar ranar zuwa fitowar alfijir. Ba a damu da cewa ana fitarwa daga alfijir kan aje idi ba ne. A lokacin wajibcin na shiga ne daga faɗawar rana zuwa fitowar alfijir. Inda ya waje ya haushi, to zakka ya kama shi. Ko da ba a fitar bai mutu, sai a fitar masa. Sai da aka sha ruwa ana sallar magariba, kila ya je ya ci wani abu ko ajali dai ya zo sai ya rasu, to zakka sai a fitar da zakkansa. Kuma yana da kyau fitar da zakkan kafin a je wato sallar idi, yadda ba za na faɗa. In mutum ya bari idi ta wuce, idi ya wuce, to shi ke da ya yi sadaka. Kuma la tasqutu bi mudhi zamaniha, ji mai risala. Ko lokaci ya wuce tana nan. So ne ce ai malamai da sun ce in ba ka da shi ta faɗi, ba za ka biya ba, ba haka ba. In ba ka da shi, ba ka da ikon shi, ka zama cikakken fakiri wanda kullum yana neman yadda zai yi cire, wannan babu zakka a kansa. Ko kuma a'a, bai da shi, in suka cinye abinci yadda wasu suka faɗa, in suka cinye abinci su ranar idi bai da wani abinci, to yana da ikon ya yi rance, aka ce yana da iko, aka ce ci bashi ya rance, ya ci bashi ya yi zakkan fidda kai, bata faɗi a kansa ba. Kuma ana bayarwa ne fakirai yadda muka faɗa, miskini wanda bai da komi, fakiri wanda bai mallaki nisabi ba. Kaga ashe ba da garaje za a samu wanda zakkan nan ya ƙetare ba za a bashi ba. Saboda haka an fi so a ba fakiri. Kuma in za ka yi zakka irin wannan, to ka fara da na kusa da kai. Kar ka ɗauki zakka ga maƙotanka talakawa ka ce a kai wani don ka fi son shi. To idan akwai buƙatu haka, ka ɗibi wani abu a ciki daidai gwargwadon yawan zakkan sai ka bayar. In mutum ya zamana baya da ikon da zai je ya ci bashi, ko yana tsoron ya ci bashi bai san yadda zai ƙare ba, amma abin da ya rage musu abinci su biyar ne da shi da matan shi, kaga sa'i 2 kenan, da ɗan shi, ko ɗaya ko biyu ko uku, sa'i 5 kenan. To amma abin da ya ragu bai sun suka ci da abin da suka ci da ranar idi, ba fa lissafi, to za su samu raguwar mudu da aka ce bayar, ta isa kuma ta yi.
Allahu Akbar.
Ya bayar kuma ta isa kuma ta yi. Shi bai da inda zai samu bashi, ko kuma yana jin tsoron ya ci bashi bai san yadda zai biya ba, don kullum da ƙyar ake haɗa, to kada ya bayar, shi kenan ta faɗi a kai, ya ba da wannan mudu ɗayan ta yi. Gobe kuma sun haɗu da Allah.
Allahu Akbar.
Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah zai bashi abin da zai ci. Wannan a taƙaice abin da ya zo mana a kai na zakatul fitri shine abin da muka yi bayani. Wato shi addinin Musulunci addini ne wanda yake wato kafin ƙwaƙwalwarka ta tuna abu, to ya shirya maka mafita a kansa.